Duk wata addu'a da musulmi yayi wa ɗan uwansa musulmi za ta isa zuwa gare shi, amma banda sadaka. Sadaka sai ɗanka. Ku ji wannan da kyau, wallahi duk wanda bai aure bai je ya aure fa. Na rantse muku da Allah. Shi kaɗai ne zai yi sadaka ta isa gare ka, amma duk wani ɗan adam wanda ba ɗanka ba in yi ma sadaka ba ta isa gare ka ba. Shi yasa muke amfani da wannan dama muna yi wa iyayenmu sadaka, tunda Allah ya samu mun fahimci wannan abu. Tunda yanzu ba su da wani abu da za su yi wa kansu sun da sun riga sun rigaye mu gidan gaskiya. To yanzu abu da ya shaurai musu mai amfani shine mu da Allah ya raye mu rayayyu ne a duniya, muna da numfashi kuma mun gane wannan darasin. To shine muke gabatar da ayyukan alkhairi sadaukarwa zuwa gare su. Jama'a kuna fahimtar magana? Saboda shine kadai abin da zai musu amfani a yanzu. Ba su da wani abu da zai same su na amfani in ba wannan ba. To kuma kai ma yanzu fa'idar wannan darasin shine idan babanka yanzu baya raye, to yanzu ka ji wannan sai kai ƙoƙari ka samar da wata hanya da za ka dinga gabatar da wata sadaka zuwa ga babanka. Ka dinga yawan aikin alheri kana cewa mahaifina ɗin nan yanzu kaga zaka ga wani Allah ya hore masa dukiya, kullum idan ya zauna sai ya ta tunani, in ka tambaye sai ya ce wallahi ina tuna mahaifina ne ya sha wahala a kaina, yau ina ma da yana raye yadda Allah ya buɗa min ɗin nan in kyautata masa. Haka ne ko ba haka ba? Yadda Allah ya min arzikin nan in gina masa gida mai kyau, in kai shi aikin hajji, in biya masa umra, in ɗinka masa garuna, in dinga kawo masa zabbi, kullum sati ana masa miya da shi. To yanzu tun da baka da wannan, saboda ya riga da ya gabata, to babban abin da yake kanka shine ka dinga ayyukan alkhairi kana cewa Allah ka kai wa babana. Ai na faɗa muku Muhammad Salihul Munajjid in ban manta ba, a Dr. Mustapha Murad, afwan, Dr. Mustapha Murad a cikin littafinsa Nisa'un Ahalin Nari, mata 'yan wuta, ya kawo kissa ta wani bawan Allah. Suna maƙwabtaka ne, sai ɗaya daga cikin makwabcin Allah ya masa rasuwa. To sai zama shi wannan makwabcin yana yawan ziyarar makabarta. Wata rana sai je makabarta sai bacci ya kwashe shi a can. A cikin makabartar sai mafarki, duk mutanen makabartar gaba ɗaya an tahe su, an ce su yi layi. Kowa yana zuwa ana bashi wani gift, ana bashi wata kyauta, ana bashi wata kyauta wanda ɗansa ya aiko masa, ana ta basu. Sai wannan makwabcin nasa da ya rasu, sai ga ya zo shi ma zai karɓi tasa, sai mala'iku suka ce masa a kai ba a aiko maka ba. Sai ya hango wannan makwabcin nasa a kwance a gindin bishiya, duka fa a mafarkin. Sai zo sai ya same shi, ya ce ka gaya wa ɗana wani, duka iyayen nan da suka mutu kowa ɗansa yana turo masa kyauta daga duniya tana isowa gare shi, ni kaɗai ne baya aiko min da kyauta. Da aka kai masa nasiha ka gaya masa. Yana gama wannan mafarki, yana zuwa wannan gabar firgigit sai ya farka daga bacci. Sai tashi maza da gudu sai ya dawo gida, ya sa a nemo ɗan wannan mutumin. Ya yi ta kuka, ya yi ta kuka, ya karanta masa mafarkin da ya yi. Ya ce masa ka dinga wa babanka sadaka, kana masa kyauta. Tambayar da ya fara masa tukuna da farko, ya ce ni tun da babanka ya rasu ko akwai abin da ka taɓa yi ka ce Allah ya kai masa ladan zuwa kabari? Ya ce wallahi babu. Ya ce babu. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ce kaji kaji mafarkin da na yi. Ya ce don haka ka gyara. A wannan rana ɗan ya je wasu abubuwa na alkhairi, ya yi masa sadaka zuwa gare shi, ya gabatar da wasu abubuwa zuwa gare shi. Yanzu misali abin nan weekly contribution ɗin da muke yi, sai ka ce malam ganawa ga kuma na babana da mamata, wallahi tallahi suna kabari, Allah sai ya kai musu ladan. Saboda kai kaɗai ne yanzu a duniya ka shaura wanda za ka yi musu wannan alkhairin ya je zuwa gare su. Duk duniya wanda ya musu wannan ba zai isa gare su ba, dan Allah bai ba da wannan damar ba. Kaɗai fa'idar da suke samu shine fa'idar addu'ar al'ummar musulmi ta gaba ɗaya, amma dai yin wata ibada a kai musu ba su da wannan fa'idar. Da haka kai ne za ka yi musu wannan, in ba kai ba ba wanda zai musu. Don haka wannan bawan Allah ya gabatar da waɗannan alkhairai. Sati mai zuwa sai wannan bawan Allah ya je shi makabarta ziyara, sai ya gaje ya nemi guri sai dan zauna, sai bacci ya kwashe, sai sake yin mafarki irin wancan. An zo ana raba kyauta wa waɗanda suke kaburburan, sai ga mahaifin wannan ɗan makwabcinsa yana zuwa shi ma, sai ga wata babbar kyauta mala'iku sun zo masa da ita, suka ce kai ma ɗanka ya aiko maka da wannan gift ɗin, ya ce a baka. Da ya karɓi kyautar sai ya zo gurin wanda yake mafarkin, sai ya ce ka ce wa ɗana ina godiya, Allah ya masa albarka, kyautar da ya aiko a kawo min ta iso zuwa gare ni. Ka karanta littafin Nisa'un Ahalin Nari zaka samu wannan kissa. Dr. Mustapha Murad ya kawo ta. Allahu a'lamu bi sihhatiha, amma dai akwai darasi da ibar a cikin ainihin wato abin da ya faru. Jama'a kuna fahimtar magana da kyau ko? Allah ya dacar da mu.
Tashar kundin shahara.
Daɗi da ke.